Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan safiya. Fatan mun waye gari lafiya a cikin shirin Gari Ya Waye na tashar Arewa 24. A yau dai muna tare da wannan baiwa Allah, Maryama. Maryam, barka da kasancewa da mu a daidai wannan zango.
Barka ka dai.
Ya aiki?
Ka tashi lafiya?
Alhamdulillah. Lokuta da dama dai shirye-shiryen da muke gabatarwa, musamman a yau wadda rana ta kasance rana ta Talata, mukan fuskanci abin da ya kasance rayuwar ɗalibai kacokan da kuma sha'ani na kiwon lafiya, inda da ƙarshe muke kasancewa da baƙinmu na musamman a cikin shirye-shiryenmu. Satuttukan da suka gabata, ko na ce 'yan watanni kaɗan, ɗalibai sun gudanar da jarabawa a makarantu. Amma ba wai gudanar da jarabawa ba, yaya karatu yake gudana a cikin makaranta? Yaya alaƙa take kasancewa tsakanin malami da ɗalibansa? La'alla ɗaliban nan maza ne ko kuma mata ne? La'alla malaman nan mata ne ko kuma maza? Ina ga abin da za mu tattauna da Maryam kenan.
Eh, ai mu wannan batunmu ne saboda mu ɗalibai ne. Mu ɗalibai ne.
Ya ai ni ma ina sahun ɗalibai har gobe.
A'a, ba ka sahun ɗalibai.
Maryam, shi kenan dai.
Mu muke sahun ɗalibai.
Ya al'amuran nan yake gudana? Da yawa za ki ga ɗalibai sukan yi ƙorafi da yanayin mu'amalarsu da malamansu, wasu kuma ki ga malaman ne suka fiye ƙorafi da yanayin mu'amalarsu da ɗalibai. Ya abin yake ne a zahirance?
Eh to, I think I have more experience a wannan ɓangaren saboda yanayin nisa na karatu. An yi like in maganan jami'a muke yi, ko an yi diploma, an yi degree, ana kan masters degree. Sai in ce wannan mu'amala ta malamai da ɗalibai depends on wane ne kai, ba wai ya matsayinka yake ma a karatun ba. Za ka ga yawanci akwai wannan inda ake ɗan faɗa ɗan tali ɗin nan cewa malamai maza sun fi going well da ɗalibai mata, haka zalika malamai mata sun fi going well da ɗalibai maza. Well, that is right. Sannan kuma zaka ga akwai malaman that they are easy going. Maza da mata zaka ga duk an zauna lafiya. Dama menene goal ɗin? A yi karatu a wuce gurin, kowa ya hanyarsa. Akwai wanda kuma zaka ga suna zama very strict, wanda ni a gurina gaskiya ba shi ma da wani amfani.
Wanda su da Akwai ɗaya daga cikin abokan aikinmu da ta bani labarin irin wani ɗan ƙalubale da ta fuskanta da supervisor ta yayin da take ƙoƙari na is it assignment ne ko wani wasu thesis haka. So lokuta da dama gaskiya akan sami makamancin abin da kika faɗa. Maybe kina feeling ke mace ce, ita ma tana ganin ai ita mace ce, shi above you, dole ki girmama ta da makamantansu. To kuma in the sense that ke kina ganin ai da ke da ita fa an wuce level din undergraduate, yanzu ana magana ne na masters, kawai I'm free, zan yi duk abin da na ga dama, banda bukatan ki bani wasu limitation da sauransu. To a makamancin wannan stage din akan sami gurguwar fahimta.
To kaga a nan duk ana samun tangarɗa. Ai malami malami ne.
Ko kuma ke kice ga lokacin da yake da time inda zaki zo ki abu kaza, kuma ta ce ga time inda take da bukatan ta same ki.
No, ba zai yiwu ba. Ai in aka ce malami, aka ce ɗalibi, wata tazara ce a tsakaninku. Dole yana sama kana ƙasa a matsayinka na ɗalibi. Kai kana ƙasa, malami shi kuma yana sama. Dole za a bi da dokokinsa da sauransu. Na ga maka wannan abu ne fa na ɗan lokaci da za a yi fa.
Maryam, mu kalli su malaman da suke kamar aka a cikin classes wanda za ki ga suna me ake cewa, suna discriminating ɗalibai a junansu. Za ki ga ɗalibi ya tashi ya yi magana a aji, maybe question ma malami zai responding din shi, maybe ya responding shi ne wrong way, me kuma malami ya correct din, sai ki ga ya fara kyararsa, "Get out, why?" Ki gane kind of irin wannan abubuwan da
Shi yasa na ce maka it has to do with personality. Su malamai za mu so su ƙara sassaftawa, su ma su ƙara gyara mu'amalansu da ɗalibai, sannan malamai ɗalibai kuma su ƙara girmamawa malamai. Shine kawai mafitar abin da za a samu.
Ai shikenan, amma dai ina da shawara ma su malaman mun dawo daga shirin nan na zangon baki.
Idan mun dawo sai ka ba da shawararka.
Ƙwarai.
To masu kallo, yanzu dai muka fara wannan shiri, kuma yanzu za mu sa kafar mu a shiri na farko, wato rayuwar ɗalibai. Dama mun riga mun fara shimfiɗa akan ita rayuwar ta ɗalibai tsakaninsu da malamai. Yanzu kuma za mu ji me Muktar yake tafe da shi, shi da ɗalibansa.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin kuma a cikin shirin rayuwar ɗalibai. A cikin wannan shirin a yau muna tare da Ambasada Adam Alkali da kuma Khadija Ado Ubanta, wanda a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai a kullum mukan gayyato su ɗaliban, wani lokaci da malaman nasu, domin mu tattauna da su akan irin matsalolin da suke fuskanta lokacin da suke karatu, wani lokaci ma irin matsalolin da ke bijirowa bayan an gama karatu, wanda insha Allah tare da su ne a yau ma za mu tattauna a cikin wannan shirin. Khadija, ambasada.
Barka dai.
Barkan ku da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai.
Na'am, ambassador nan na menene ne?
To, wato ambassador ne, akwai ta ƙungiyar mu ta CNG, Coalition of Northern Group kenan. To ni ne ambassador ta arewacin Nigeria ba.
Gamayyar ƙungiyoyin
To ni ne Ambassador na Aliko Dangote University of Science and Technology.
To Allah ya taimaka. Na'am. Wadda a da aka fi sani da QST Wudil ko?
QST Wudil, na'am.
Maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin, Allah ya taya riƙo da wannan matsayi naka.
Amin, amin,
Tasirin amfani da kafafen sada zumunta wajen ƙwazon ɗalibi. Shin Khadija, bari in fara da ke. Kin yadda amfani da kafafen sada zumunta na iya taɓa ƙwazon ɗalibi?
Eh, tabbas yana iyawa.
To ta yaya, ta waɗanne hanyoyi, kuma ta wane fuska kika kalle shi?
Eh, gaskiya yana causing distraction. Za ka ga ɗalibi ya focusing kawai akan social media, ta scrolling. Yana samun maybe wasu su chatting, in kuma Instagram ne ta scrolling, su Facebook, yana ganin information. Wanda kuma time ɗin nan instead of ya mai da hankali wajen karatu, to ba zai mai da hankali akan karatu ba. Sai kaga ɗalibi ya kai har 2n dare yana ta scrolling a social media instead of da karatu ya yi ma kafin time ɗin ya samu ya kwanta bacci saboda gobe makaranta.
Na'am, ambassador.
Na'am.
Kaman adadin yawan wani lokaci ka fi amfani da kafafen sada zumunta?
Okay.
Kuma ina ka fi ɓata lokacin ka akai?
To gaskiya dai na fi ɓata lokaci na kuma na fi ba da social media lokaci a matsayin like from bayan sallar isha zuwa, I think, zuwa 2n dare, I think so. Amma during the daytime akwai abubuwan da nake saboda ina fita kasuwa. To during the daytime zan fita kasuwa, kuma na je kasuwa sometimes wayana ma bana ma sanin inda yake. Sai zuwa bayan mangariba na dawo gida, bayan sallar isha kuma I'm free. From then kuma sai mu ɗora da social media.
Bari mu ji Khadija, awanni nawa ke kike kwashewa kike amfani da social media?
Eh to, bana wuce in na hau ne awa ɗaya, bana wuce awa ɗaya dai. Duk time ɗin da na hau bana dai daɗewa.
Khadija, ba zan yarda da ke a nan ba. Dalili, ko da yake bari in tambaya, su wa suka fi amfani da social media a wannan lokacin, maza ko mata?
Eh. To duka kamar zan iya cewa an balance equation ɗin.
A'a ke a'a ke za ki amsa, ki amsa taki a fahimtar ki, shi ma sai amsa da
Okay. To gaskiya ni kusan mata sun fi saboda maza.
To amma shi namiji ya ce mana daga 8 zuwa ƙarfe 2n dare, ke kuma ki ce mana awa ɗaya.
Eh to, ni nawa ɓangaren kenan.
Eh.
A tawa abin bana wuce awa ɗaya gaskiya. Da ina wucewa amma yanzu na gyara, bana wucewa. Saboda ya affecting ɗina a wajen karatu na. To shine na setting boundaries, na cewa kaina ba zan dinga wuce awa ɗaya ba a karatu. A social media.
Na'am. Kasance kusan misali kana, kamar yadda ka faɗa baya, ka ce kusan kana shafa awanni sama da 4 kana amfani da kafafen sada zumunta, musamman kuma da daddare.
Na'am.
Shin ba ka gani wannan yana iya taɓa maka yanayin yadda kake karatu ko kuma duba abin da ya shafi abin da kake karanta a makaranta?
Okay. During wannan kaga wannan period, during that period of time na ɗau wayana ina amfani da shi, sai dai at least kaman ba abin da zan yi. Na riga during the daytime na riga na kammala, like because ina scheduling abubuwan da zan yi.
Kana tsara su.
Yauwa, ina tsara abubuwan da zan yi. To by that time I know I have nothing to do. Kuma ni ba mai son irin fitan dare ba ne ba ko na je wani guri. Frequently ina ɗaki ko ina gida.
Wato daga fita gara ka shiga abin da ake cewa kamar virtual world kenan a wayarka.
Yauwa, because ba wayan ba kaɗai, ba wai social media alone ba, because ni I'm a computer scientist, computer science na karanta. Dole you have to be with a gadget for like ka samu information abin da yake faruwa, update na technology, wani sabon technology aka yi, because through social media nan zaka samu wani sabon technology aka ƙirƙira, wani sabon software yake amfani, saboda previously muna amfani da C++, aka dawo aka amfani da Python.
Software ne. Amma sa da haka kuke cewa ku computer scientist ɗin nan kuka makale sai ku ce ai mu computer scientist ne muna nan, amma kawai sharholiya, abin da ake ce sharholiya kawai kuke zuwa ku yi, ku dan kalli content ɗinku da sauranku.
Na'am.
Amma za ka ga gaskiya kaso mafi yawa ba su amfani da waɗannan ɓangaren yadda ya kamata, kuma wurin learning sababbin abubuwa haka.
Yau, eh, yeah, few people ne suke amfani da wannan.
Kusan few ne za ka gani.
Most people.
Amma ku me yasa kuka fi kafewa akai?
Mu mun fi kafewa a ɓangaren like abin da zai kara mana mu namu basira as
A abin da nake nufi, ku me yasa kuka fi kafewa ganin cewa ku computer scientist ne? Za ku ce a ai kuna nan ne domin ku yi bincike, kuma wanda abin ba haka ba ne.
Haka take.
To bari mu kuma wurin Khadija. Khadija.
Na'am.
Kin faɗa kin ci awa ɗaya kike amfani da shi yanzu a social media saboda ya yi affecting ɗinki.
Amfani da social media.
Misali, kafin ki dawo wannan awa ɗayan, a da kamar awanni nawa kike? Kuma misali, ke ta yaya kika gane ya taɓa karatunki?
Eh, to a da zaka ga ko da lecture ake, zan iya sa wayana a ƙasan desk in shiga social media in dinga chatting, bana concentrating kan lecture din. To sai kuma in ina da exams, kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, sai na buɗe data na zan yi browsing, sai notification ya shigo min na WhatsApp maybe. Ina gani sai in shiga, sai in koma can, sai in ga na shafe yawanci awannin da ya kamata a ce ina karatu a social media ɗin nan. To da result ya fito, na ga performance ina is not like before. Shine sai na ɗau wannan Darasin.
darasin. Za a iya cewa ya kai tsaye ya taɓa CGPA ɗin?
Gaskiya ya taɓa.
Me ya bambanta da lokacin da kika fi amfani da social media ɗin da kuma bayan kin rage awannin da kike spending a can?
Gaskiya yanzu na samu bambanci, dai ba mu exams na ga results ina ba, amma ni kaina na san in aka yi exams zan ga canji insha Allah.
Na'am. Ambassador, shin kana gani yayi ne abin da ake cewa kamar trend, ko kuma menene babban dalilin da ya sa wannan abubuwan suke ɗauke wa ɗalibai hankali, musamman abin da ya shafi karatunsu?
Alright. Ni abin da nake gani mostly, kamar yadda kace, trend ne. Because abin da mostly yanzu za ka ga yawanci lamiji ɓangaren mata, TikTok ɗin nan. Tun da aka kawo TikTok, da ba TikTok mostly kawai WhatsApp ne, ka chatting shikenan ka sauka. Amma shi TikTok, the more you are scrolling a TikTok, the more ana kawo ma content, kuma the more ranka yana so ya zauna a gurin. To za ka ta frequently ka ta yi ka ta, sai ka manta ma lokaci yayi. Sai ga lokaci sharp sharp ya riga ya tafi.
Ana cewa wannan lokacin kamar ya zo da damammaki sosai wurin koyo da koyarwa, amma kuma kullum malaman mu suna faɗa performance ɗin, kullum performance ɗin na ɗaliban raguwa yake. Shin ina matsalar take?
To.
Kuma wake da laifi?
Kuma
Kuma ya za a mu gyara? Ina gani kafin ka ba mu amsa, bari mu je mu huta.
Alright.
Sai mu ji ta bakin Khadija ita ma. Idan mun dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ambassador Adam Alkali, wanda ɗalibi ne a Jami'ar Aliko Dangote, wanda a da aka fi saninta da KUST Wudil. Tare da shi kuma akwai ɗaliba daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wato Khadija Ado Ubanta, wanda tare da su ne za mu ci gaba da tattaunawa tamu. Barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Na'am. Tambayar da ne maka ɗazu shine, wannan yayi, kai a ganinka kana gani yayi ne abin da ya sa wannan kafafen sada zumunta suke ɗauke wa mutum ɗalibai hankali, ko kuma a'a akwai wasu dalilai bayan waɗannan?
Alright. Da farko dai zan ce kamar yayi ne, is a trend, saboda mu yanzu yaran zamani, zan ce saboda hadda ni, saboda ina ciki. Duk abin
Gen Z ne kai ko ka haura Gen Z?
A to, Gen Z ai kowa Gen Z ne. So far
A ni ba Gen Z ba ne. So fa akwai da ke bai kamata in katse ka ba.
So far you are not above 30, ni nake gani if you are below 30 kai Gen Z ne.
Yawwa, gara ka tantance mana.
To below 30 kai yanzu kai above 30.
A'a, yanzu kana nufin if you are below 30 Gen Z ne.
Gen Z Ne kai.
Haka.
To like nake cewa, like I was saying previously, shi wannan trend din mu muna amfani da trend ne, whatever abin da yake go, saboda haka zo kaman peer pressure, peer group zan ce, za ka zo tsakanin abokananka.
Abin da Sa'anninka ko tsare suke yi, shi kai ma kake so kai blending a ciki.
Yawwa, za ka gani. Yawwa, kowa na kaza. Kakin duba waye, kamar lokacin da TikTok ta fara fitowa, ba kowa ba ne ya sani, sai kamar waɗanda like su ne like ainihin social media gurus zan ce. In kana TikTok ma a lokaci za a ce tai wannan ai like TikToker ne.
TikToker ne. Kamar wanda daga baya da kuma TikTok ɗin ta karɓu, sai kuma aka dan koma ɓangaren Snap.
kuɗi yake samu. Aka kuma to ai Snap, ai TikTok, Snap ya riga TikTok zuwa.
Eh, amma za ka ga Da kamar yadda ka faɗa ɗin, TikTok ɗin idan kana shiga ne ake irin kamar wasu mutane ne na daban haka.
Na daban, kamar wasu turawa ne.
Da kamar abin da aka saba da Facebook ne da Insta, in kana Twitter gani ake a wannan babban kai ne.
Yawwa. Wani babba, yawwa. Har yanzu ma Twitter ma da above su ne su ne manya ai.
A nan ai nan ajin ƙarshe ne ai.
To, like I was saying, to the reason abin da yake sa wannan trend din, saboda wannan peer pressure ɗin nan, ka zo dole you want to mingle with abin da yake faruwa kuma samun update. Dole you have to be updated abin da yake faruwa.
Kai kana ganin samun update ne ko kuma samun entertainment da kuma ɗan
To ni a gurina samun update ne, amma some people entertainment ne.
Khadija, kin yarda da shi?
Gaskiya samun entertainment ne. Saboda inda update ne ba za ka shafe wannan awannin ba, ka ji a bored. Amma in entertainment ne, ana entertaining ɗin kai, ka shafa awanni ma baka sani ba.
To, kamar hujjar Khadija tafi ƙarfi a nan.
Ha, ba tafi ba.
Allah.
I have more proof.
To, me dalilin ka?
To, kamar ni, should I based on me ko kuma shi based generally?
A'a, Based on abin da zai zama shine reality za mu gani.
Okay, reality.
Eh.
To, inda za a zo based on reality, I can say I can give her tafi gaskiya.
To, mun gode. Khadija, shi kina gani wannan distraction din duk da mun ga kamar trend ne, yayi ne da sauransu. Amma kina gani laifin wane ne ya sa kusan abin kai tsaye za a ce yana taɓa karatun ɗalibai?
Laifin ɗaliban ne su kansu. Saboda in ka ga dama kai on your own zaka ce ba za ka hau social media ba, ka san boundaries ɗinka, ka san iya time ɗin. Kamar yanzu ni precaution ɗin da na ɗauka akan nawa, na ce ba wai one hour kaɗai nake yi in 24 hours, ba wai one hour nake hawa ba. Like partially zan ɗau waya na, amma na yi ma kaina alƙawari ba zan wuce one hour ba. To ka gana no matter me nake yi, ina ma duba time, ina ganin one hour ɗin nan tayi zan sauka.
No matter me kike yi.
To kawai laifin ɗaliban ne.
Kina gani dai abin in na fahimce ki kamar mindset ne.
Mindset ne, inda ka sa a mind ɗinka ga yanda zan dinga limiting abin nan, ba zan bari ya affecting ɗin karatuna ba.
To amma misali ke wannan tsarin da kike amfani da shi ya taimake ki, a yadda kike ganin ɗalibai yanzu ko kuke ganin muke ganin ɗalibai yanzu, kina gani kamar percentage, kaso nawa ne za su iya bin wannan tsarin domin su taimaki rayuwarsu ko kuma lokacin da suke makaranta?
Gaskiya 40% ne za su iya. Saboda ko a statistics ma ya nuna 60% suna amfani da wayansu while lecture is going on. To kaga ba kowa ba ne zai iya wannan haƙurin.
Ambassador, ka yadda 40% ne za su iya amfani da wannan tsarin?
Ni zan iya ce 30% ne.
Ni 25 ma in na bayar da yawa. Saboda muna gani misali ko yanzu lissafa kai ko auna kai da za ka tara ɗalibai yanzu ka ce okay, za ka yi lecture ɗinsu for good 10 minutes ko 15 minutes haka without ba wanda ya kalli wayar shi, ba wanda ya taɓa, ka gane, ba wanda aka turo saƙo ya leƙa ya gani. Ina gani kaman challenge ɗin ko kuma gasar za ta zama abu ne mai wahala.
Zai zama mutum wahala.
Dan ko yanzu ko within mist ɗin ku ne kuka zauna, za ga da wuya ga mutum ya shafe aƙalla wanda ya ƙoƙari shine minti 2 ba tare da ya kalli inda wayarsa take ba.
Dole ne haka.
Ko da yanzu ba program ɗin da muke ba yanzu, ina ji ko kai ko abin nan wata Allah Allah take yi mu sauka daga kan shirin nan kawai ta je ta taɓa wayanta.
Sai dai ita dai.
To amma a gurguje, ya kai kake gani ya kamata a ce ɗaliban sun gyara wannan matsala?
To gaskiya ɗalibai, kamar yadda ta ce, it affect academic performance. Yawanci in dai mutum zai duba, like ya ga academic performance ɗinsa is low, to ya tsaya duba to what is the main factor, me affecting ɗin wannan abun. In ka duba ka gani yawan social media ne ko yawan ba ma social waya ma kaɗai, wani ba social media ba ma, wani ma kawai kallo kaɗai is enough to take all this time. Saboda wani akwai ni kamar brother ɗina, shi kawai dai in ka gan shi da waya to kallon anime yake. Wannan anime, wannan wani Chinese animation ne, to suna kallon wannan, shi ba ruwan shi da social media. Highest ka gan shi ya je X, ya je X. To kaga wannan yawan amfani da waya shine ke jawo.
Kuma za ka ga platforms ɗin nan, za ka ga kamar su Instagram, TikTok, Facebook, Snap, Twitter ɗin duka da sauransu. Za ka ga wani fa a kullum duk sai ya karaɗa wuraren nan. Khadija, shin kina gani mutum ya kamata a ce zaɓi wasu misali ɗaya ko biyu wanda zai limiting kansa, wanda zai ƙayyade wa kansa, ni kawai waɗannan su misali su zan dinga checking ko kuma su zan dinga yi wurin ganin cewa ya rage wa kansa ɓata lokacin?
Gaskiya ya kamata, saboda ko da ake cewa social media na distracting ɗalibi wajen karatu, ita ma tana da positive impact ɗinta. To akwai irin su YouTube, tana da nata alfanun.
Tana da alfanunta.
Akwai irin su YouTube da mutum dole ya san akwai abubuwan ilimi a wajen, ya je ya kalla videos na ilimi.
Yawwa.
Ko kaga kamar ni za a yi lecture a class, in ban gane ba zan je YouTube zan searching, zan duba, zan kalli video kuma zan gane ma sometimes fiye da yanda Zan gane a class.
Misali, malamin naku yana amfani da wannan damar wurin uploading?
No, baya amfani. Kawai in na searching topic din zan samu.
Maybe topic da zaki iya ganin wani wanda ya yi lecture ko kuma wanda ya magana
Yauwa, wanda ya magana akai, sai in samu ma, tunda ni kadai ce nake concentrating akan video din, sai na gane ma fiye da class. To sai ya kamata ɗalibi ya samu ya dinga limiting kansa da wasu social media platforms ɗin da ya san cewa za su taimake shi wajen karatun shi. Kaga kamar TikTok is a total distraction wallahi.
To mun ma ji daɗi da ya fito daga bakin mace. Ke ma kin yi admitting, kin yadda haka yake.
Na admitting Gaskiya.
Na'am, ambassador, a gurguje, shin kana gani wace irin rawa a malaman mu da ya kamata su taka, iyaye da kuma sauran waɗanda suke kula da ilimin ɗalibai ya kamata su yi musamman akan wannan major problem ɗin?
Firstly, abin da zan ci, it goes to the parents, iyayen kenan. Suna monitoring, tunda daga gida, mostly daga gida abu yake farawa. Tunda ba zai ce ka bi yaro har makaranta ka ga abin da yake yi ba, amma a gida za ka iya monitoring din shi, ka monitoring yawan amfaninsa da waya. In dai ka ga like frequently waya na hannunsa time to time, to sai ka sa masa like time, in ƙarfe kaza to ƙarfe kaza yayi, ko kuma in dare yayi zaka kwanta, kawo min wayanka in ajiye. Ko kuma kana ga yawancin waya na hannunsa ma kuna zaune, karɓa wayanka ajiye, ku yi hiranku, in ya tashi fita ka bashi ya tafi. To wannan it can maybe reduce wannan yawan amfani da social media, yawan amfani da waya kenan. Kuma when it comes to like makaranta, wajen like kamar yadda ta ce lectures wajen malamai kenan, kamar yadda Turawa suke, ni yadda na gani suke, kamar in malami ya zo, lecturer ya shigo aji, to akwai wani box da suka creating, kowa zai zo ya sa wayarsa a box din, sai ya rufe, zai kulle box din ya tafi da mukullinsa. After lectures, kafin lecturer ya fita, to kowa zai zo one by one ya karɓa wayarsa. To kaga anan kuma zai samu kaman full attention din ɗaliban duka, ɗaliban hankalinsu zai dawo kaman kan malamin, tunda ba distraction, because the wire is the distraction. Kaga ba wayan, ballantana mutum, to all their mind will be akan lecturer, kaga za a samu positive.
Na'am. To Allah ya sa sun ji wannan shawara da kuma kira naku. Duba ga yanayin lokaci, ina ga mu tsaye da shirin anan. Amma kafin mu tafi, za mu iya wasa ƙwaƙwalwa?
Insha Allah.
To da za mu fara?
Ladies first.
Kin karɓo challenge din?
To na karɓa, ɗan gwada sa'ata.
In bata iya ba sai abu.
Yau in ban iya ba.
A'a, Ai ko da ta faɗi, kai kuma zan iya canja maka wata tambayar. Sakan 5 ke da ita da ki amsa tambayar.
Okay.
Kin shirya?
Na shirya.
Tambayar, ko in ce sakan 3 ke da ita da ki amsa.
Okay.
A sati ɗaya, a sati ɗaya, da me za ki iya haƙuri a cikin wayannan guda biyun? Kwalliya da data a waya. Ɗaya, biyu, uku.
Kwalliya. Kwalliya.
Kwalliya fa kwalliya.
Kwalliya, zan iya haƙuri da kwalliya.
Ko?
Gaskiya, amma ba zan iya haƙuri da data ma like for 2 days ba ma. Talk less of one week.
To, Yanzu ba za ki tafiya off social media ba gaba ɗaya?
Ba zan iya ba gaskiya, amma za ka iya cewa in daina kwalliya for a month ma zan daina.
For a while. Bari mu ji naka.
Ni? To ai mun ba wa kwalliya ai.
A'a.
Okay.
Ka shirya?
I'm ready.
Ka shirya wa tambayar? Kana kallon ball?
A ni ba na kallon ball.
Me kake for entertainment?
For entertainment ni na fi kallon abin da ya danganci wildlife, animals haka, ban dabbobi haka.
Kai ma sakan 3 kake da shi da zaka amsa.
Na'am.
A sati ɗaya. A sati ɗaya. Tsakanin data da kuɗi, wanne zaka iya rayuwa babu shi? Ɗaya, biyu, uku.
Data mana. Data.
Kana son kuɗi? Ko in ce duk muna son kuɗi. Na wani ne ya fi wani?
Muna so.
Na gode da lokacinku da muka samu damar tattauna da ku a cikin shirin.
Thank you.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin shirin kenan. Da fatan maudu'in da muka tattauna, ɗalibai za su yi amfani da irin shawarwarin da aka ba su domin su inganta rayuwarsu. Idan kana so ka ba da taka gudunmuwar a cikin wannan shirin, ka ziyarce mu ta kafa da kafa ko kuma ka ziyarce mu ta kafofinmu na sada zumunta domin kai ma ka shigo cikin wannan shirin ko ke ma ka shigo cikin wannan shirin a dama da ke. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na ɗalibai. Maryam, tasirin social media ga yanayin ɗalibai, tabbas akwai tasiri, amma zan ce back to back ake yi.
Ga ɗalibai. Back to back kamar ban faɗi ban faɗin ba kenan, wake bin wani.
Yes. Bin juna ake yi. Ki gane, a yanzu a situation ɗin da ake ciki, za ki ga kusan rabin karatun ɗalibai suke yi akan social media ne. Walau karatun daidai, walau karatun ba daidai ba. Ina magana undergraduate.
Za ki yadda da ni in na baki, thank you.
Eh, maganan undergraduate yanzu muke yi a nan, amma kuma faɗa hujjojinka a cikin saƙon 5.
Yes, za ki yadda da ni idan na baki wasu hujjoji. Thank you. Wannan ɗaliban yawanci su koyaushe suna social media, kuma chat ne a kafafen sada zumunta, ba wai suna yin chat abin da zai amfane su ba. Akwai ɗalibar da na sani an tura su mail aka assignments a mail ake tura musu, thesis da komai a mail ake tura.
Eh, sure, duka haka ne ai.
Amma menene, sai ta manta ma da wancan abin da aka bata, kawai tana kafan maybe X ne Y, tana chat koyaushe da abokai da sauransu.
Da sauransu. Eh, dama yawanci ɗalibai ai haka ne.
To thank you. Idan ya kasance za su mori wannan platforms ɗin, amma su kasance wancan site ɗin da ake iya ba su daman su yi karatu da wasu abubuwa, za su fi amfana. Amma za ki ga abin yana ɗauke musu hankali, suna gagara sai abin da ya dace.
Ƙwarai da gaske.
Wannan kafar da koyaushe ake ga ana waƙa da rawa da kiɗa da sauransu, ɗalibai suna ba da gudunmawa sosai fa a wajen nan.
To ai ni sai nake ganin hakan ne ya saka Mustapha, ba za ka sani ba, ni sai nake ganin hakan ne ya saka shi ma karatun aka dawo da shi, ka gane, kan waya, saboda at least ba sai kina hankalinki bai kan littafi yana kan waya, amma idan ka haɗa hankalinka duka gaba ɗaya yana nan, shi ma wani ci gaba ne aka samu.
Eh, ya zama kan kafa. Kin san a kafafen sada zumuntan nan fa akwai wanda wani favorite na kaza to kawai kaza nake, wancan kaza bai dame.
Eh, duk dai ba
Masu kallo, bari mu gangara ma shirin nan na kiwon lafiya tare da Naomi.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar mura, wato flu ko kuma kata, wasu ba su ce running nose a turanci. Mura cuta ce da take shafar gaɓoɓin numfashi kama daga hanci, maƙogwaro, huhu da dai sauransu. Ƙwayoyin cuta ta virus wato influenza ke kawo wannan cutar. Yawancin lokuta waɗanda suke kamu da wannan cutar na samun lafiya da kansu ba tare da shan wani magani ba. Akwai wasu mutanen da ke da haɗarin kamuwa da wannan cutar waɗanda suka haɗa da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 1, mata masu juna biyu, masu jego, tsofaffi, waɗanda ke rayuwa a cunkusasshen muhalli da dai sauransu. Sauran su ne waɗanda garkuwan jikinsu ba ta da lafiya, kamar masu ƙiba sosai, masu matsalar ƙwaƙwalwa, masu ɗauke da cututtuka kamar su asma, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, siga, shanyewar ɓarin jiki da dai sauransu. Alamomin cutar mura sun haɗa da zazzaɓi, ciwon jiki, karkarwa da yawan jin zafi, ciwon kai, busasshiyar tari, sarƙewar numfashi, gajiya da kasala, yoyo ko toshewar hanci, ciwon maƙogwaro, ciwon ido, amai da gudawa a yara ƙanana. Ana ɗaukan wannan cutar cikin iska da ke ɗauke da ita, yayin da mai ɗauke da cutar ya yi atishawa ko tari ko kuma magana. Ana kuma iya ɗaukanta kan wani abin da mai cutar ya yi amfani da shi kusa, kamar yin amfani da waya da dai sauransu, ta hanyar taɓa baki, hanci da idanu. To ta nan cutar ke iya shiga. Yakan samu garkuwan jiki ta yadda ba zai sake yi nasara wajen kama shi ba. Sai dai kuma ƙwayoyin cutar sukan bambanta. Hakan ya sa idan ba wacce mutum ya kamu da ita da farko ba ne, to za ta iya sake kama mutum. Yawancin lokuta, cutar mura yana warkewa cikin kwanaki 7 zuwa 10 idan garkuwan jiki yana da inganci. Amma yakan tsananta saboda wasu dalilan da muka ambato a baya. Sannan cutar na iya haifar da cututtuka kamar pneumonia, sarƙewar numfashi, matsalar zuciya, kunne da kuma hanyoyin numfashi. Hanyoyin kariya sun haɗar da wanke hannu akai-akai, kaucewa yawan taɓa fuska da hanci da baki, rufe baki da hanci yayin tari ko atishawa da dantsen hannu. Rage shiga cunkoso, sannan kuma a yi nesa da waɗanda suke ɗauke da cutar. Da fatan dai za a kiyaye. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, amin.
To madalla, shirin kiwon lafiya kenan. Dama a ko da yaushe ita lafiya ita ce kan gaba. Kaga shi wannan cutar mura cuta ce da ake ganin kamar yawanci yanzu a cikin al'umma gani ake in ka ce mura kake kamar ba wani ciwo kake yi ba. A to Allah ya ƙara sauƙi, amma ciwo ne sosai babba, amma ba a bashi wannan girman.
Gaskiya a ciwon mura yana da damuwa ƙwarai da gaske. Za ki ga canza ma mutum yake yi.
Sosai.
Murya ka ta canza komai, iska, wata iska mai ɗan ƙarfi ta shiga maka cikin hancinka sai ka ji ka wani cutan ta ƙara tashi.
Har cikin kai.
Kuma ita fa wannan cutar mura tara wasu cututtukan take yi. Idan kina fama maybe da iya muran ne, sai ki ga wasu 'Yan ƙananan cututtuka da yake tare da su.
Ai za ka ga musamman ai duk abin da za a ce, idan ni nake ganin idan aka ce it has to do with kai, in ko mura ne zaka ga zai taba maka makogaro, zai taba maka kunne, wasu ido, kai haka duk dai zaka ga gaba ɗaya.
Ya tafi. Kuma abun da ya kamata al'umma su ringa lura ma, musamman waɗanda suke ɗiban yara a babur ko kuma a napep, yana da kyau a ringa saka ma yara face mask.
Of course.
Idan ana yawan saka wa yara face mask, to yaran nan fa za su fi lafiya. Amma ki ga wani ya ɗauko yara maybe daga makaranta ko zai kai su makaranta, sai sharara gudu yake a hanya, iska kuma tana shigan su da mai kyau da mara kyau.
Iska na ta shiga da su ruwa ɗin nan da ake barin yara suna wasa da shi duka da sauransu.
Abun dai gaskiya babu daɗi.
Duk in aka kiyaye, insha Allah za a zauna lafiya.
Yana da kyau a kiyaye ɗin.
To masu kallo, za mu tsallaka shirinmu na gaba, wato shirin Zangon Baki, shiri wanda muke kasancewa da manya-manyan bakinmu don jin me ke gudana a fannin rayuwarsu, ci gaba da kuma matsaloli, challenges da suka samu na rayuwa. Ku dakace mu.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu shiga zangon da muke tattauna da baki na musamman waɗanda suka yi shuhura a bakin aikinsu. A tare da mu yau akwai Malam Ibrahim Maigari Amadu, wanda ya jima yana damawa a harkoki daban-daban, kama daga shari'a wato lauya, zuwa noma, zuwa ilimin kimiyya da dai abubuwa da dama. Malam Mai Gari, barka da shigowa cikin wannan shiri na Zangon Baki.
Barkamu da Zainab. Muna lafiya.
Lafiya lauya, ya hanya? Na san kullum kana tafiye-tafiye, yau kana nan, gobe baka nan, to ban san ma dai a ina kake ba a taƙaice yanzu.
Alhamdulillah, muna nan dai, muna Najeriya. Alhamdulillah.
Masha Allah. To kafin mu shiga ga ayyukan da kake yi, za mu dan so a ce mun ji takaitaccen tarihin ka. Yaya rayuwa ta fara, ya aka fara rayuwa har kawo yau da ake ciki haka?
To alhamdulillah, sunana dai kamar da kika ce Ibrahim, sunan mahaifina Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Gari Ahmadu, sunan mahaifinsa Ahmadu. Asalinmu yanzu ƙauyenmu, sunan ƙauyenmu Donga a jihar, yanzu haka muna jihar Taraba. Can can baya, ga mutanen da suka shekara 40 zuwa sama baya za su iya tuna jihar Gongola kenan. Na girma a garin Yola, capital ɗin jihar Gongola a da, wadda ita ce garin Adamawa. Na yi primary a Yolan Adamawa, a Jimeta kenan na Yolan. Na yi secondary school a cikin garin Yolan. Na je na yi jami'a ta farko a jami'a ta Maiduguri, na yi karanci karatun lauya. Sannan na zo Ahmadu Bello Zaria, na yi digiri na biyu akan harkan kasuwanci, wato business administration. Daga nan dai aka shiga rayuwa, aka shiga gwagwarmaya. Na yi aikace-aikace da dama. Na fara aiki a kamfanin Nigerian Tobacco Company, wadda mutane da yawa sun sani da can a Zaria, as a salesman. Daga nan muka shiga dai harka dai har dai ƙarshen aikin albashi da na yi dai, na yi aiki a na kai har general manager na kamfanin mai a Najeriya. Sannan na yi ritaya, na shiga gwagwarmaya na neman halal na dogaro da kai, wato ma'ana entrepreneurship kenan. Wannan dai shine a taƙaice tarihi na. Ina da aure, ina da 'ya'ya, kuma ni ɗan Najeriya ne, mazaunin Najeriya, amma mai harka a ƙasashe da dama a Afirka.
Masha Allah.
Madalla. To me ya ja ra'ayinka ka bar wannan fanni na lauya ka koma kuma fannin kasuwanci? Kusan cewa mun san cewa wannan fanni mai matuƙar muhimmanci kuma da girma, amma sai kwatsam sai kuma ka koma ga ayyuka na kasuwanci.
To alhamdulillah, wannan tambaya ne mai abin nan mai amfani sosai. Wato asalin mahaifinmu, Allah ji kanshi da rahama, ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Tun muna yara mun tashi mun ɗan sanda ne asalinsa, ya yi aikin 'yan sanda, ya bar aikin 'yan sanda ya shiga siyasa gadan-gadan, ya yi kuma fice sosai a siyasa, wadda suka san tarihinmu da inda muka fito. An fi sanin gidanmu ma da sunan 'yan siyasa ne. Ɗan siyasa ne, ficicen ɗan siyasa, sannan kuma ɗan kasuwa. So mutane sukan cewa akwai yayana wadda nake bin sa, ɗan siyasa ne yanzu haka, babban ɗan siyasa ne a can shiyanmu. Sannan ni kuma sai na ɗauki kasuwanci, haka mutane suke cewa shi ya ɗauki siyasa, ni na ɗauki kasuwanci.
Ka ɗauki kasuwanci.
So gaskiya mun tashi dai a gida mun ga ma'aifinmu ɗan kasuwa ne, baya rena kaɗan, duk da cewa yana ɗan siyasa, amma a koyaushe za ga yana da harkar yi, Saya ya sayar, yana da harka, yana da ya yi gine-ginen hotels haka, yana da hotels da yake managing, wato ma'ana real estate. Sannan ya yi construction da su irin construction companies su muka tashi muka ga yake yi. So tun muna yara dai mu mun san aikin albashi dai na ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 a tashi. Ba mu saba gani ba, mun saba mahaifinmu ɗan kasuwa ne, dan faɗi tashi ne. So ni tun na yaro dama ina da wannan abu. Ko da na fara aiki, abinda na fara ganewa cewa inda nake, duk inda na aiki, akwai abin da ake kira, za a ga you are an entrepreneur within an organization. I always had that wato entrepreneurial drive. Ko da ina aiki, nakan kirkiri abubuwa inda nake aikin. So sai na ga na fi sakewa da gaskiya in kirkira abu, in fita dai in nemi nawa. So kawai sai shi dama lauyan, shi karatun lauya dama zai buɗe ma kwakwalwarka ne ka iya komi. Kuma Allah ya ba mu sa'a kuma muka yi law ɗin. Shi abin da mahaifin mu so mu yi kenan, mu ma muka so mu yi in muka ji daɗin yin law ɗin, kuma ya taimaka mana sosai. Law yakan baka background ne na buɗe kwakwalwanka da zaka iya sanin kusan komi. Karatun law ya kai mu muka fahimci kasuwancin ma gadan-gadan, har muka zo muka karanci kasuwancin, muka yi aiki da mutane. Kuma na aiki da mutane manya-manyan kamfanoni, kuma da na Allah ya taimaka na haɗu da wato wadda suka sa ni kan hanya, kamar ubangida hake nan, wadda za su wadda abu da ake kira mentorship, suka mun saiti yawa kamar mentor. Sai gaskiya sai na ga ina da sha'awan in fita in nema ba. I've always been a person that loves challenges. Ina son wato dinga solving problem. Idan na ga matsala, ba na tunanin matsala, ina kallon ta ne as ya za a samu natija, ya za mu samu hanyar fita kan wannan matsalan. To wannan abin da ya sa kawai sai kasuwancin ta zo mun kawai ta bi jiki.
Gaskiya kam. Kamar dai daga cikin kasuwancin kuma sai ka faɗa fannin wato noma, inda ka ƙirƙiri Rice Africa. To shi kuma ya aka yi ka yi venturing into wannan sector ɗin shi kuma?
To shi harkar noma wato kusan shekara kusan 15 da suka wuce. Abin da ya kawo ni agric na farko technology ne. Muna da dama harkar kimiyya ne. Akwai kamfani da muka fara wadda muke ta bibita haka akan yadda za mu kawo wato sauƙi ga rayuwar mutane, musamman mu 'yan arewa, ta hanyar kimiyya. Har wannan ya kai mu muka assasa wani kamfani da ake kiran shi Livestock 247. Wadda suka san harkan dabbobi a Najeriya sun san ni na da wasu abokai na mu biyu muka kirkiri kamfanin Livestock 247. Wannan shine a usul na farko da ya haɗa ni da harkan agric. Mun je ne mu yi solving problem lokacin harkan sace-sacen dabbobi an fara sabuwa. Satan dabbobi da kamar abu da ya zo zama ruwan dare yanzu, ya zama matsala, har ya zama haka, har ya koma har kidnapping. To a lokacin muka shigo muna son mu solving wannan problem din harkan dabbobi, a kawo wata tsari na amma damba lamba, kamar yadda mu muke da NIMC yanzu, kowane dan adam na da lamba, national identity number. Muka kirkiri a wa dabbobi lamba domin a taimaka wa mutanen mu na arewa. Wato kishi ya kai mu na mu arewa da noma da kiwo shine gadon. Ni jikan manoma ne da makiyaya. Mun tashi da duk bokonka, inda kai dan arewa ne, asalinka ko makiyayi ne ko manomi ne ko mai farauta. So haka muka taso. So wannan abu yasa muka je muka so mu solving problem din manoma. So daga Livestock 247 na yi wurin shekara 5 na shugabancin kamfanin Livestock 247 a zamanin gwamnatin Buhari da ya fara, shugaban kasa Buhari. Kin san an yi abubuwa da yawa akan harkar shinkafa. Mutane da yawa sun shiga harkar shinkafa, wasu na ta bubbuɗe kamfanonin shinkafa, wasu na noman shinkafa. Still sai muka ga yadda mutane mu suke abubuwa ba a tsare ake ba, ana dai yi ne kawai bambara kwai. Idan aka shiga abu, za a shiga ne kawai bambara kwai. Sai muka ce to bari mu kawo kimiyya cikin harkar noman shinkafa, mu san matsalolin manoma, meye matsalolinsu, ya za mu yi mu solving matsalolinsu, ya za a inganta harkar noman. Asalin abin da ya kawo mu kenan wurin shekara 5 da suka wuce. Sai muka kirkiri wannan kamfanin na Rice Africa. Da muka shiga sai muka gano cewa ai matsalolin da muke tunanin ma manoman ke da shi ma ya wuce haka. Sai muka fada kawai ga dangane, muka ce to tunda muka zo na muka zo ka ce to tunda kin ga dai shinkafa dai abu ne da kowa ke ci, harkan masara abu ne da kowa ke ci, idan za a taimaka wa manoma su inganta harkan abinci tun ma kafin a shiga matsalar abincin da ake ciki yanzu wurin shekara 5 da suka wuce. To shi yasa muka shigo harkan Rice African. Allah ya sa mu abun albarka, ta samu karɓuwa, gashi nan ta yaɗu ko ta ina Afirka yanzu.
Masha Allah, da ka ce manoma, Ina tunanin wasu wani manoman kake lissafi kenan kake magana a kai, wato manyan manoma waɗanda suke da businesses in suke noma in large scale ko kuma ƙanana? Kafin ka ba mu wannan ansan, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo insha Allah sai ka ɗora mana da kuma amsar wannan tambaya da na maka. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, amma ga mu nan dawowa. Ku jira mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuma kun dan kurɓi ruwa. Yanzu kuma za mu ci gaba da tattaunawar da muke yi da Malam Ibrahim Maigari Amadu. Malam Ibrahim, barka da dawowa.
Barkanmu da Zainab.
To kafin mu tafi muna tambaya akan yadda manoma suke fuskantar ƙalubale, sai nake tambaya ko manoman wani irin manoma kake nufi kenan, manyan manoma waɗanda suke noma in large scale ko kuma manoma waɗanda suke ƙananan manoma waɗanda a ce gaba ɗaya ribar su bata kai ga kamar 50,000, 100,000 ba, ko kuma dai gaba ɗaya manoman kake kai wa wato ka haɗe su akan ƙalubalen da suke fuskanta?
To a taƙaice dai duk wanda yake harkar noma misali a Afirka, ba yadda zaka ce zaka in kana harkar agric a Afirka ce kawai kana harka ne da manyan manoma. Domin abincin da muke ci kashi a cikin kashi 100, kashi 80 abincin da muke ci ƙananan manoma ke sarrafa mana su. So mun fi hulɗa gaskiya, mun fi hulɗa da ƙananan manoma. Amma ba wai muna nufin cewa ba mu harka da manyan manoma, muna harka da kamfanoni, manyan-manyan kamfanoni da suke da ɗarurukan hektoci. Sannan mun fi kuma harka da ƙananan manoma domin su suke ciyar da mu gaskiya. So mun fi ma ba da ma kulawa sosai ga su ƙananan manoma domin su suke da sinadarin ciyar da ƙasa gaskiya.
To da kai magana na wato kamar food security ko abinci, wani irin me yasa a halin yanzu ƙasa Najeriya take fuskantar wannan matsala wato food security, sannan kuma ya kamata a ga cewa an inganta rayuwar manoman yadda ba za a rage wannan ƙalubalen da ake fuskanta na food security din?
To a gurguje, tunda na san lokaci zai dan mana abin nan, wannan tambayar na dan faɗi, amma zan tsuke an san halin da muke ciki yanzu gaskiya abu ne da sai addu'a, kuma dole mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Ana cikin yanayi mawuyacin yanayi, musamman barazanar yunwa da abinci. Amma idan muka yi waiwayo, nakan ga mutane cewa wannan abu halin da muka samu kanmu a ciki ya samo asali ne tun daga misali dubu ashirin da ashirin, 2020, dubu biyu kenan da ashirin za a ce, tun da haka yi harkan COVID aka yi wannan lockdown din, gaskiya an samu ɗan tsaiko na lockdown da aka yi na COVID lokacin a tsakiyar lokacin da manoma ya kamata su je gona aka rufe mu. Sannan bayan wannan aka samu matsalar Russia da Ukraine wadda ya kawo barazana wurin harkar taki na duniya gaba ɗaya, wadda baya harkar noma ba zai gane abin ba. Ana cikin wannan matsalan aka samu ambaliyan ruwa, in ba ku manta ba, an samu ambaliyan ruwa tsakanin 2022. Bayan 2020 an samu COVID, 2021 aka samu matsalar Russia da Ukraine da rikita-rikita na duniya, sannan aka samu ambaliyan ruwa a 2022 sosai wanda ya wanke duk abubuwa da ake na noma, an yi asara mafi mutane suke tsammani ba. Ana cikin wannan harkar a ƙarshen 2022 aka yi yunkurin canjin kuɗi, launin kuɗi. Duk wayannan dalilan sun haifar da duk matsalar su suka haifar da wannan matsalar da muke ciki. Bayan da muka fito aka yi zaɓe, ana cikin an kafa gwamnati, kwatsam aka janye tallafin man fetur, aka jalla harkan dala ta rikice. So wayannan abubuwan suka rikita harkan noma gaba ɗaya a Najeriya, suka haifar mana da wannan harkan yunwa da muke ciki. Domin duk abin da za a ci wannan, abin da ya kamata a ci wannan shekaran, daga wancan shekaran ya kamata a noma ta. Abin da za a ci shekara mai zuwa, wannan shekaran zai kamata. So wayannan abubuwan na shekara 4 da suka wuce, wayannan matsalolin da aka samu su ne suka yi katutu suka kawo mana wannan matsalan, tare da kuma wasu abubuwa da ya shafi rashin tsaro da barazana da ake ta samu inda ake noma da sauransu, su ne duk suka jawo wannan.
To dai yanzu abin da zan tambaya shine ina mafita?
Mafita shine akwai abubuwan yi da yawa gaskiya Zainab, amma a taƙaice manoma, ƙananan manoma a Afirka ba ma Najeriya kaɗai suna buƙatar a samu masu abubuwa da dama. Na farko dai a samu musu kayan aiki na zamani kamar taraktoci, wato mashina kenan, tractor, harvester, haro, kayan zamani, domin yawanci akasari da fatanya ake harka yanzu. A samu musu taki na gari akan lokaci, takin kuma da ya dace da ƙasan da suke noman da kuma a lokacin da ya kamata suke bukatan takin. Ba wa kawo musu taki ba lokacin da ba sa buƙata. A samu musu iri na gari, a samu musu maganin feshi na gari, A sa musu malaman noma, malaman gona wadda za su musu seta su, su nuna musu abin da ya kamata su a yanda ya kamata su yi da yanda ya kamata su yi. Sannan a haɗa su da kasuwa. Idan manomi kafin ma ya shuka ya san idan na yi shuka kamfani kaza tana da odan ton kaza. A duniya da aka ci gaba, duk wayannan abubuwan su ne suke sa manoma suke bunƙasa. Kuma wannan shine muke ganin hanyar da idan gwamnati ta bi za a samar ma manoma, ƙananan manoma, hanya da za su bunƙasa harkar noma gaskiya. Wannan a taƙaice kenan.
To a Najeriya mun san cewa matasa da dama, musamman a halin yanzu, za ka ga ba su fiya kula da abin da ya danganci noma ba. Ta yaya za a sanya wa matasanmu sha'awan yin noma?
Eh, wato mu a namu tunanin, kin ga harkan kimiyya da wato technology harka ne da mun sha kira cewa ita technology ta samar da hanya mafi sauƙi da za a jawo ra'ayin matasa. Kamar yadda kika sani yanzu, kika duba hanyoyin sadarwa yanzu, misali ga wannan hirar da muke yi, harka ce ta kimiyya. Akwai abubuwa da matasa da yawa suke wanda kimiyya ta jawo su cikin wannan. Akwai content creators da yawa, akwai mutane da yanzu kamar ku abu da kuke a Arewa 24, akwai mutane da yawa matasa da suka samu sana'an yi da creating muku content. Haka ma a harkar noma, kimiyyar nan da muke gani, akwai masu precision agri, akwai wanda suke magana su yi drones suna feshi da shi. Kimiyya hanya ce da za a yi amfani da shi a jawo interest ɗin manoma. Kamar mu abin da muke a ƙasashe da yawa, yawancin mutane da muke hulɗa da su matasa ne. Kuma me ya jawo da su? Because ta hanyar sadarwa, ta hanyar social media suke ganin mu. Mun nuna musu wato noma ba wai harka ba ne na da, ba wai harka ba ne na tsoffi, harka ne da a zamanance, kuma harka ne da take da arziki. Kuma kowa duk har mahaukaci na cin abinci, kowa yana cin tuwo, da shugaban ƙasa da mara, duk talaucin ka zaka nema abinci ka ci, sai dai ka ci a ce na mai arziki daban, na talaka daban. Amma harkar noma harka ne wadda ta hanyar kimiyya ɗin nan, wato social media da technology da su mobile apps, hanyoyi ne da za su jawo. Kuma matasa da yawa yanzu za ka ga suna ta karkatowa ta harkar noman because an kawo kimiyya, an kawo zamani cikin al'amari. Dole ne mu sabanta, kuma dole ne mu nuna musu. Isa na ce kin ga kamar yanzu misali harkan taraktoci, ba za ka ce wa matashi ya je yana maka harkan fatanya ba yanzu. Amma matashin aka ce mishi ga gona, ga tarakta, zai abin da zai yi a awa 20 zai iya yi a minti 30. Ga abin da zai iya, ɗan drone zai jefa kawai sama ya yi feshi. Duk wayannan abubuwa na hanyoyi ne da za su jawo ra'ayin matasa. Kuma shi ko matashi, kin ga kwakwalwarsu suna tunani ne fiye da banda mu muke yi. Kullum suna tunanin ci gaba ne. Muna tunanin nan gaba idan matasan mu suka shigo harkan noma, suka yi amfani da ilimin su na zamani da kuma irin jini a jika da suke da shi yanzu, za a kawo interest sosai haka, kuma za su sabunta abubuwa saɓanin yadda iyayenmu suka yi da kakanninmu suka yi.
Gaskiya kam. Ai dama ana ci gaba da tafiya, ana kuma zamanantar da abubuwa, sannan kuma ana ƙara samun dabaru na yadda za a yi a abubuwa da dama.
Sosai. Sosai.
To yanzu kuma za mu ɗan karkata zuwa personal life ɗinka.
Sosai.
Ka na san ka ɗan yi ayyuka a wasu wurare da dama daga Najeriya, Tanzania da dai sauransu. Ina ya fi maka daɗin zama a tsakanin ƙasashen da kake yawan yawo?
Ah, tashi hankali, wannan tambaya ne mai kan kisa ne shiga kai kan shiga matsala. Kin ga Najeriya da ƙasar mu ta gado, duk inda zaka je in kai ɗan Najeriya ne, gaskiya babu inda zaka ji walwala da jin daɗin jama'a da kuma abinci mai magi zai rabu a cika ci abinci ka ji magi.
A za ka
Don ni ina ta'ammali da magana abinci. Yanzu misali zan baki kamar East Africa, gaba ɗaya ba su da miya.
Miya dai gaba ɗaya.
Tanzania ba miya, za a kawo miki tuwo, tuwo Zainabu, tuwo na Allah, amma ba miya. Sai a kawo miki tuwo daga gasasshen nama, ina harka na wurin tuwo daga gasasshen nama, ina za a yi harka nan? Da aka kawo min tuwo nace ina miya, wai ai su masu da ban san miya ba, wallahi ban san miya ba. Suna da wani abu da suke kira tumbuwa, tumbuwa yadda muka kika san masa, yadda muke masa a nan arewa, haka suke tumbuwa, amma ba miya. Kawai haka. Amma maganan gaskiya, banda dai ƙasata ta Najeriya, inda na fi, inda zan ce na je na saki, na ji wal akwai ƙasashe biyu da ni suka kwanta mun a zuciya gaskiya. Akwai ƙasa da ake kira Somaliland. Somaliland ƙasa ce tsakanin Somalia da Djibouti da Ethiopia. Sannan can Horn of Africa. Somaliland sunan capital ɗin Hargeisa. Na je ƙasar, wato gari na biyu da na ji hankali na ya kwanta banda garin manzon Allah Madina sai Hargeisa. Ka ji hankalinka ya kwanta a garin Hargeisa, na hankali na ya kwanta a Hargeisa. Gari ne da zaka fita ba sai ka rufe gidanka ba, kowa yana da akwai natsuwa, akwai yarda, Wai su ma wai kamar wani cin kaca ne a ce wai kana wai kulle gidanka da makulli. Kowa za ya gabar gidansa. Akwai titi kamar da muke da Wafa a Kano, akwai titi a Hargitsa. Idan aka yi kiran sallah za ga damin damin daloli a bakin titi, kawai dan kyalle za su sa kawai ka rufe tebur ɗinka ka je ka yi sallah. Wallahi har zuwa ake ɗaukan hoto. To wannan yana cikin gari na farko da ina da abokai a garin, kuma kullum ko last week mun magana da su, nake ce musu garin su yana ciki ya kwanta mun a zuciya. Na biyu sai inda headquarter ɗin yanzu take, wato Kigali, birnin Rwanda. Wadda ba Rwanda, wato shugaban ƙasar su Paul Kagame ya yi, Allah ya bashi sa'a, sun yi magance wasu abubuwa na kaman rashin da'a da irin rashin tsaro. Garin akwai tsari a natsa suke. So wayannan garurukan biyu, banda ƙasa ta Najeriya, amma duk da haka maganar magi ɗin nan yana da is very very important.
Ɗan Najeriya akwai son ɗanɗano a duk inda yake.
Ba mala, ai abinci ba magi bai yi ba, ai abinci ai ba magi.
Ba ɗanɗano ko? To idan kuma aka zo kanka, akwai watakil mutane da dama ba san kana da wata baiwa ta daban wanda kake da shi ba. Na san mutane za su yi mamaki a ce a'a, misali ka iya wani abu ana cewa tongue twister ko dai wani abu dai haka, wani baiwa, boyayyen baiwa wanda mutane ba sani ba. Ko kana da wannan baiwa? Kuma wanne menene baiwa da Allah ya baka wanda mutane da dama ba su da masaniya akan haka?
To, bai wanda Allah ya mun wanda mutane ba su da masaniya a kai. To, ni dai ba zan ce masa wannan abin baiwa ba ne ba gaskiya. Ina da yawan kuka, amma mutane ba su san ina yawan kuka ba.
Kuka?
So ba zan kuka dai, eh, ina yi kuma ina jin daɗi.
Kuka dai Crying dai, kuka, crying sosai.
Eh, kuka dai da kika sani, kuka sosai. Ina samun relief sosai. Wani lokaci kin san mun tashi a al'adance wai namiji baya bari a san, ba a so a san namiji a kuka. Amma ni wallahi haka ne.
Abin da ma
Ni ina son in kuka wallahi, in abu da sai mun san kulle kai na in ci kuka na a gida kawai, wanke fiska in fito, shikenan. To amma wannan shine in baiwa ne, to alhamdulillah. Amma dai shine kawai abu da zan iya tunawa wanda mutane ba su sani ba. Kin ga na fasa kwai ke da yanzu.
Gaskiya wannan baiwa ce ta daban. Gaskiya wannan baiwa ce ta daban. To yanzu kuma bari mu dawo kan Gaskiya ban taɓa jin mai irin wannan baiwan ma ko a cikin maza ba, amma dai yau kam na ji.
Ko?
To, ok, yanzu kuma za mu je ga ƙarshe. Me za ka ce wa matasa? Wace shawara za ka ba matasa wa'anda suke so su zama irin ka? Suna kaga matasa yanzu za ka ga suna faɗi tashi su shiga nan su shiga can, duk dai cikin nema ne, suna gwagwarmaya. Kuma dai alhamdulillah gashi kai ma ka irin wannan abun, kuma yanzu alhamdulillah ka kai ga gaci. To wani shawara za ka ba wa 'yan baya?
To ni kullum abin da nake faɗa, kamar yadda magabata da kuma iyayenmu da malamanmu suka tayar da mu, mu sani cewa arziki daban, kuɗi daban. Arziki daban, kuɗi daban. Ta roƙon Allah, Allah azurta mu da dukiya mai albarka. Arziki muke nema ba kuɗi ba. Dan za ka iya samun mutum na da kuɗi a dudu amma baya da arziki. Za a iya samun mai arziki kuma baya da kuɗi. To amma in Allah ya haɗa ma guda biyu. Sannan a ƙarƙashin wannan, matashi ya sani cewa ni ma da buga da tashi, buga da shiga da fita shine namu. Samu baya hannu. Ni ma shine namu. Amma samu a hannun Allah yake. Sannan kuma kar ka sake, kar ka taɓa yadda wani ya ce maka wai baka isa ba ko ba za ka iya ba. Don ana so a karya ma gwiwa kenan. Don babu wadda Allah ya masa text message, ya turo masa saƙon WhatsApp cewa ke Zainabu ba za ki zama shugaban ƙasar Najeriya ba. Babu wanda Allah ya ga masa wannan. So a koyaushe ni abin da nake ga mutane kenan. Mutane da yawa da suka sani, idan na yi rubutu ko a social media, akwai abin da nake kullewa da shi, zan ce maka impossible does not exist. Ma'ana kar ka sake a ce maka ba zai yiwu ba. Abin da nake nufi da wannan, shi mai badawa, mai yi, mai sa abin ya yiwu, alhayyu alqayyumu, arrazzaqu almannanu alganiyu alkarimu, baya da farko baya da ƙarshe, ba wanda ya sai sa masa iyaka. Kuma idan ya ga dama ya baka, babu wanda ya sai hana ka. Idan kuma ya ce ba za a baka ba, ko an haɗu za a baka, ba zai yiwu a baka ba. To shi kaɗai yake da hanyar da zai ce ka yi ko kan ka yi. So idan ka yarda da cewa shi ke yi, to babu abin da zai yi za a ce ma ba zai yi ba. So impossible does not exist. Matashi ya sani cewa dole ya tashi ya nema, Sannan ya san kar ka ya daune ce maka ba zai yi ba, don babu wanda aka turo masa da sako cewa kai ba za, ba wanda aka turo masa sako cewa ba za ka iya sayan matattaran man na Dangote gobe ba, ba wanda ya sani. In Allah ya ga dama za a ce to Aliko sai kira ka ce kawai, Hajiya Zainabu, zo in sai da na ma baki kyauta, shikenan magana ya gare.
Gaskiya ni ma na karɓi wannan shawarar kuma zan riƙe in Allah ya so ya da dai lokaci.
Wannan a To Allah ya mana iyawan Allah iya mana da iyawan.
Amma dai nan gaba za mu so mu ƙara kiran ka sai mu ƙara tattauna da kai.
Insha Allah, insha Allah.
To kan lokacin dai za mu so kai sallama da masu kallon mu.
To na gode da wannan kira da aka mun, kuma Allah ya muku jagora, kuma Allah ya ƙarfafa diga-digan ku na wannan ilmantarwa da nishaɗantarwa da kuma da aiki da ake wa al'umma na faɗakar da al'umma su gane daidai su bi daidai. Allah kuma ya iya mana da iyawansa. Na gode da wannan gayyata da aka mun, karrama.
To malam, na gode sosai. To masu kallon mu, da wannan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu inda za mu kawo muku jerin wasu shirye-shiryen. Da wannan nake cewa sai an jima.